Kwashe kwamfuta sun gaba. Duka waya da duka waya. A gaskiya backup da muke da su a hard disk duka sun kwashe. Tunda ba ma ɗaukar kayan gwamnati mu tafi da su gida. So da laptop da desktop duka, everything. Dama muna backup a hard disk ne da flashes. To duka an kwashe. An tashi an kwashe. Duka an kwashe. Babu. Lala dan buɗa nan, dan buɗa
Nan ma.
Wancan ƙarfin file duk wayoyin sun zare. Wannan cutting machine ɗin shi ma tun zamanin Audu Bako aka sai shi. Ina ji bai kai wata 3 da ina ji we spend close to 2 million muka tara shi. Shi ma duk sun yi vandalizing, sun kwashe aluminium parts ɗinsa. Ya tashi aiki. Compressor ma sun tafi da shi. Za mu zagaya, muna da department da muke gazette, shi ma duk sun yi vandalizing duk dokokin da aka na jihar Kano nan muke gazetting. Sun kwashe kwamfutocin, sun yi vandalizing gazette da muke da jihar office. Yes, akwai, yes, akwai. Muke amfani. Samu labarin cewa za a kawo kusan da muka rubuta kwamishinan 'yan sanda, amma ba a kawo mana ɗauki. Burglary sun kwashe wasu kayayyaki kuma da muka yi store ajiye a ciki. Martaba, nan inda muke muna da generators guda uku, wannan 350 kVA, akwai 100 kVA a ciki, akwai kuma ga 150. Su ma duka sun tashi su aiki, sun ɓaɓɓalla wayoyi, sun yi vandalizing aluminium parts. Dukkan armor cables mu gaba ɗaya sun yanyanke armor cables sun kwashe. Shi listan nan ma mutum 20 ba za su iya ɗauka ba, amma I wonder yadda suka ɗauke suka tafi da shi. A nan ɗakin lista ne nan gurin. Generator ne na huɗu ƙarami da muke da shi. Kusan miliyan 200 da wani abu. Ita ma sun zo sun banka ma wurin wuta, Allah ne bai sa ginin ya kama ba, kuma an kwashi na kwasa. Eh, mun sa a tattara su. Wannan ma sun fara sa wuta, Allah ne bai sa ya ƙone ba, duka sun ɓaɓɓalla wayoyin. Aluminium parts. Yara alha.
Na irin reception ɗin nan, amma ka ga suka farfasa.
Hukumar Nigerian Communications Commission, Dr. Aminu Maida, management na NCC, muna maka marhaban, muna wa mai martaba barka da zuwa.
Shi ABC na Nigeria Communications Commission, Dr. Aminu Maida, yana miƙa gaisuwan shi a gare ka, shi da management na NCC gaba ɗaya, kuma yana miƙa jaje a gare ka a wannan masifa da ya auka mana gaba ɗaya, wanda yake wannan Digital Industrial Park da aka yi wani gagarumin project ne da aka yi, wanda yake cewa yana ɗaya daga cikin abinda wuraren da gwamnatin tarayya ta tanadar domin a horar da yara matasa miliyan 3 wanda yake masu hazaƙa, wanda yake cewa zai rage ma matasanmu zaman banza, za a samu musu da aikin yi. Amma abin da ya faru, wannan babban asara ne daga wannan masarauta, babban asara ne ga Najeriya gaba ɗaya, kuma babban asara ne daga ita kanta hukumar Nigerian Communications Commission. Muna miƙa gaisuwar shi Dr. Aminu Maida da management ɗin Nigerian Communications gaba ɗaya. Kuma muna nuna matuƙan baƙin cikinmu da wannan abu ya faru ya kasance haka. Ana sa ran da za a zartar da wannan wuri a yau ɗin, yau ranar Laraba, 8 ga watan August 2024, sai aka shiga wannan al'amari. So muna miƙa baƙin cikinmu gaba ɗaya.
Lokacin da muka fara zuwa, abin da muka fara yi shine muka je headquarter NCC, muka ba su bayani cewa wannan guri ya kusa ma Najeriya fara amfani da shi, kuma muna roƙon NCC su ba mu wannan guri idan mu managing ɗinsa. Har mai girma gwamna ya ware budget da cikin wannan shekarar na wajen maintenance na wannan guri idan har an commission ɗinsa kuma ya fara aiki. To, wannan ibtila'i ya faru, kuma abubuwa suka kasance da suka kasance, kuma duk muna alhini ga wannan guri da ya faru. Muna taya mai martaba sarki alhini, muna taya mutanen Kano alhini, muna taya kowa da kowa alhini da wannan ibtila'i ya faru, kuma muna fata ba zai ƙara faruwa ba. Yana faruwa, mai girma minista ya fito ya magana a talabijin, ya ce kwana-kwanan nan wannan guri zai dawo da shi yanda yake. Kuma har ma akwai wani kamfani wanda ya ce sun ce za su dawo da wannan guri yanda yake ba da daɗewa ba. A lokacin take mai martaba mai girma gwamna ya ce mu rubuta wa shi mai girma minista wasiƙa cewa muna godiya kuma muna fata wannan gyara za a fara shi nan ba da daɗewa ba. Martaba sarki, wakila lokaci ya yi don a zaga da martaba sarki ya ga irin ɓarnar da aka yi.
Yana ɗaya daga cikin course ɗin da ya kamata gudanar da wannan training na matasa, wanda yake kowane wuri, kowane teburi an ɗora masa facility wanda yake koyar da yara. Idan muna da computer sun kai wajen 150 a wannan. Wannan abubuwan da za a koyar shi ne abubuwa na sadarwa da zamani, irin su artificial intelligence, robotics, internet of computer sun kuma guda da an kace-kace da wuri, an kwashe kwamfuta, ba har wani ya sabar wuta. Kowane sun karya komai, duk abin da yake ciki na wani equipment sun kwashe shi. Amma shi ne injin wannan guda guda ɗaya. Sun kace-kace da komai, sun ciccire komai. Kamar da gani martaba, har saman sun hau, wani waya sun tsinke, ko wayan wuta ko wayan na networking sun kace-kace da shi. Ga wani shi ma ƙarami, abin da ba za su ɗauka ba sai su gwada maka. Wani abu da su ba za su ɗauka ba sai su gwada maka. So ba wani abin da wannan ba wani abin da ba su cire ba.
100 kV interface. Sun yi su ɗauke wannan, suka kasa sosai, suka kace kacen wani abin da za su iya sun kwashe shi. Akwai batiri guda 40 ga suna guda 40 ko ɗaya ba. Haka banda haka ma dai a can generator house sun je shi ma suka kace-kace da generator 230 kV, suka kace-kace da generator, suka sa masa wuta bayan haka. Kuma magana famfo na ruwa da pumping machine, komai sun cire. Duk wani cable da ya connecting daga transformer, bayan sun vandalizing transformer, duk wani cable haka da ya kawo wuta ko zuwa generator house ko zuwa nan, sun cire shi. Gaba da baya. Sai stores ɗin sun raga-raga da komai, kuma generator kuma ne sun ƙone shi gaba bayan sun cire abin da suke ganin zai haka transformer, haka borehole ɗin da ya kamata su dinga ba da ruwa.
Gwamna da gwamnati da al'ummar jihar Kano da kuma gwamnatin tarayya da ma'aikatar sadarwa, shi Minista Bosun Tijani da ABC Aminu Maida a kan wannan ibtila'i da ya samu Kano. Magana ta farko ga matasa. Ya kamata matasa na Kano su buɗe idanunsu da ƙwaƙwalwarsu, su fahimci wane ne mai son su, wane ne mai ƙin su. An shirya muku waje inda za a samu matasa wajen miliyan 3 a koya musu aiki da kwamfuta, su samu sana'ar da za su yi. Waɗansu mutane maimakon su nuna muku ku zo ku koyi wannan sana'ar, suka ba ku kuɗi, suka koya muku, ku zo ku ƙona ku lalata. Duk masu ba ku kuɗin nan, 'ya'yansu suna waje suna koyar wannan abu. Ba abin da suka rasa don an rusa wannan. Ga special assistant nan Zakar ya zo ya same ni akan wannan wajen. Ya faɗa min gwamnatin Kano na ƙoƙari, gwamnatin tarayya ta basu, amma abin yana ja. Ni na buga wa minista waya, na yi magana da shi, ya amsa, ya sa rana. A yau ya kamata a ce sun zo sun buɗe wajen nan, muna farin ciki, muna murna. Sai kawai muka ji an ce an kawo wajen nan hari. Babu wani dalili da za a ɗauki wajen nan a yi harinsa, banda cewa mutane ba sa son su ga ci gaban Kano, ba sa son su ga ci gaban matasan Kano. Sun fi son a bar matasanmu suna shan ƙwaya, suna sace-sace, suna daba. Idan an koya musu abin da za su samu sana'a, ba za a iya amfani da su yadda ake amfani da su ba. Saboda haka matasa da iyayen yara, ya kamata mu yi hankali, kuma mu san cewa wannan hanyar ba mai ɓullewa ba ce. Kuma kamar yadda kwamishina yake faɗa, lallai mun yi magana da minista, kuma ya ba mu tabbacin cewa, ya ma faɗi sunan kamfanin, ba zan bari in ya zo shi zai faɗa da kansa. Akwai waɗanda za su zo su sake gina wannan cikin ƙaramin lokaci. To addu'ar mu shine dukkanin abin da aka rasa a Kano, masu shago da masu gidaje da kamfanuka na gwamnati da na mutane, yadda Allah ya buɗe hanyar wannan abin ya dawo da wuri, Allah ya mayar musu da arzikinsu da wuri.
Amin.
Kuma waɗanda suke neman Kano da alkhairi, Allah ya sa alkhairi a hannunsu.
Amin.
Masu neman mu da sharri, Allah mai da sharri kansu.
Amin.
Wannan abin ya yi mana ciwo ƙwarai da gaske. Kuma dukkanin mutumin da ya san abin da aka shirya a wajen nan da amfanin da matasanmu za su yi, ya yi baƙin cikin abin da aka yi. Saboda wannan ci gaba ne sosai aka kawo jihar, kuma waɗansu mutane 'yan jiha kuma waɗanda su ne za su amfana da abin suka rusa da hannunsu. Muna fata idan an sake ginawa, Allah ya tsare wajen, kuma kada Allah ya sake nuna mana irin wannan.
Amin.
Amma an riga an tarwatsa kayan gaba ɗaya, nan ma duk sun faffashe, har ta can baya suka dinga hawa da wani abu suna fita da kayan gaba ɗaya. Ba komai yanzu. Warehouse ne, ba mu da komai yanzu, sai ɗan iya abin da muke da shi yake cikin supermarket.
Ibtila'i ne, kuma sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna muku addu'a Allah ya sa wannan ya zama kafara. Kuma Allah ya mayar muku da sabon arziki. Muna sane da cewa waɗannan 'yan ta'adda da suka shigo nan wajen sun yi muku ɓarna. Haka sun yi ɓarna a hostel ɗin makaranta da kuma hatta shi su sassa na gidan Talba. Matasanmu, Allah ya shirye su. Waɗanda kuma suke ɗora su akan wannan hanya, Allah ya saka wa al'umma akan abin da suke haifarwa. Kuma Allah ya mana maganin su. Mune muku addu'a Allah ya mai da sabon arziki. Da ku da duk waɗanda suka rasa wani abu a cikin wannan tarzoma, Allah ya mayar muku. Kuma ya ba ku ladan haƙuri. Kuma kada Allah ya sake nuna mana irin wannan. Muna ƙara jan kunnen matasanmu su kalli irin abin da suke yi. Wani amfani ne na ƙaramin lokaci, amma rashin amfaninsa ya fi amfaninsa yawa. Babu alkhairi a cikin wannan, kuma ba ita ce hanyar fita daga cikin abin da muke nema ba. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya yi wa al'umma abin da ya dame su.
Ciyaman ɗinmu shine ciyaman ɗinmu. Shine ciyaman ɗinmu. Amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Amin.
Abubuwan da suka farfasa, duk abin da ya farfasa gaba ɗaya sun farfasa shi gaba ɗaya. Na ga ta hita ruwan zafi da ɗaga ta nan sun farfasa shi.